Yaudara ko nasi.
Na fuskanci tunda na shigo cikin ma'aikatan nan na ga kuna sa'insa. Me yake faruwa?
Shawara nake bashi. Da ƙara lafiya, Alhaji.
Shine ya amai.
Kai, kakkare na mun hankali mana. Wani irin shawara? Kai Auli, ka dubi Didi, ba fa sa'anka bane. Inda fa ya aure da wuri tatuni ya haifi irin ka fa. Amma me naka na biya shi ku riƙa sa'insa? Kai kuma ka kalle shi ka gani, sa'anka ne? Kamar ɗaya yake a wurinka fa.
Wallahi samun ido yake, Alhaji.
Wani ɗaɗi Haɗi na me?
To.
Ok, ba za a daina ba kenan.
An daina. Ai duk abin da kace ai shi za a yi. Allah ƙara lafiya, Alhaji.
Riba ko da bai siyar ba, abinda durai ya tsaga shi hannu za ya ɗiba.
Za ki iya tafiya, na gode.
Ta zo ba za ta zama san zuciya ba. Zuciya ta saba, duk da rai ya saba, ga ido ya duba, hannu bai san tallafi ba.
To ina ƙara jan hankalinku. Ba na son faɗa, ku tsaya ku ci gaba, ku tsaya matsayinku, ku kula da aikinku.
Ƙara lafiya.
Ba ku tsaya kuna sa'insa ba. Kun ji na gaya muku?
Ka fitowa faran mota fara hajiya.
Ko hisabi, yaudara ko nasibi, ko ido za ya leƙa ba zai ga
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Shigo ma.
Ranki ya daɗe. Akwai sabuwar kwangila gidaje guda bakwai. To amma sai dai da na duba ayyukan yana buƙatar nagartattun ma'aikata.
Baki da matsala da wannan. Aikin ba za mu ba da shi ga kowa ba, sai dai mu ba da shi zuwa ga Nuhu.
Ranki ya daɗe, waye shi?
Wani ma'aikaci ne wanda na yaba da tunaninsa da kuma basirarsa.
To gaskiya da amana fa.
Duka yana da su. Ki je, zan neme ki.
Tom shikenan, na gode ranki ya daɗe, na baki lafiya.
Zuciya ta saba, duk da rai ya saba, ga ido ya duba, hannu bai san tallafi.
Ina gaya muku, wannan shine zance na gaskiya. Ya zama dole idan kuna son rayuwa da ni a cikin wannan ma'aikatar, to sai kun ba abin da na ci. Idan kuma ba haka ba, ni da ku, to za mu iya raba hanya.
To amma ranka ya daɗe.
Dakata Abbas, ba na son wani dogon jawabi. Ya zama dole ku ba abin da nake so ku yi. Ni ne zan ba ku umarni, ba ku ne za ku ban umarni ba. Ke kuma ina ƙara jaddada mai, ba za ki auri ƙasƙantaccen ma'aikaci ba. Kai kuma Rabi'a za ka aura. Idan kuma har kuna ganin kuna da wani zaɓi wanda ba nawa ba, to za ku iya. To amma ni kuma ba zan iya ci gaba da rayuwata da ku ba.
To sai me? Sai me dan ya bar mu? Mutuwa za mu yi? Rayuwar mu ba ta hannun kowa, tana hannun Ubangiji. Don haka yanzu na kai manzalin da ni zan yi wa kaina zaɓi, ba wani ya mun ba. Don haka idan ma da ake ce lalle sai na bi zaɓinsa, to ina mai tabbatar miki a wani lokacin sai dai kowa ya kama gabansa.
Mai tallashi ke da riba ko da bai
Assalamu alaikum.
Abinda duk ya tsaga shi hannu.
Alaikum salam.
Na ji dukkan abin da yake faruwa. San ban ji daɗi ba. Inda na san wannan abin zai haifar da wannan matsalar, da ba zan taɓa cewa Madaki ina son Yaya Abbas ba.
Baki da laifi, ko ni ce a matsayinki abin da zan yi kenan.
Ga ido ya duba, hannu bai san tallafi ba.
A shawarata, ka bar yaran nan su bi abin da zuciyarsu ta zaɓa musu.
Saboda me kenan?
To ai kai ma abin da ka sani ne. Muddin ka ce sai sun bi zaɓinka, to ina mai tabbatar maka da cewa za su maka bori.
To sai me? Kaso 70 cikin 100 na wannan ma'aikatan nawa ne. Sai me? Sai na ba su kasansu ai.
Me yasa zaki faɗa haka? Bayan kin san in ba da matsala ta da Abbas ba, ba yadda za a yi wannan matsalar ta shafe ki ke ma.
Haka ne, amma shi ma da ke na so ya haɗa ki aure da yaya Abbas ne saboda zumunci. Ni kuma yana so ya raba ni da Adamu ne saboda matsayin da muke da shi. To menene ya haɗa matsalar ki da tawa? Don haka ko da babu taki matsalar, ma da ki zai ce ba zan auri Adamu ba.
To ai ni ma ka san dai da kuɗi na a cikin wannan ma'aikatar, amma ban ji kana sawa da ni ba.
Ɓangaren ki yana cikin ɓangare na. Ke matata ce Habiba. Me matsalar ki da haka?
To ai kai ka san saboda yanayin rayuwa ne shi yasa na faɗi haka. Babu wanda ya san gawan fari sai Ubangiji.
To yanzu kina buƙatar ka san ki ne ko yaya?
A'a, ba haka nake nufi ba. Kawai dai ina tunatar da kai ne.
To kin tuna man kuma na ji.
Gaskiya duk da haka ban ji daɗi ba. Kuma ni da kaina zan samu madaki. Na haƙura da auren yaya Abbas.
Kada ki kuskura ki yaka.
Me yasa zaki dakatar da ni?
Ta yaya yana faɗa a kanki, ke kuma kike nema ki watsa masa ƙasa a ido? Ki bari idan da kansa ya tambaye ki, sai ki gaya masa cewa kin haƙura.
Ya ɗiba ƙaddara in ta zo ba za ta zam san zuciya ba. Zuciya ta saba.
Adamu, jiya muna waya sai kuma na daina jin ka.
Ga ido ya duba.
Ok, hakan ma yayi. Kuma duk yadda kai na baka zaɓi. To na gode, sai na ƙara jin ka ko kuma sai na ƙara kiran ka. Bi salam masoyi.
Wai yaushe Adamu zai dawo ne?
Da sauran lokaci, saboda ayyukan suna da yawa kuma sai ya kammala zai dawo.
Ko ido za ya leƙa.
Ke na gama yanzu ko ɗokin dawarsa ma ba kya yi. Ba kamar a baya ba.
Ko da bai siyar ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaddara in ta zo ba za ta zam san zuciya ba. Zuciya ta sa.
Kada ki damu, ki jira ni ina zuwa.
Ya saba ga ido ya duba, hannu bai san tallafi ba. Zaɓi ko
Me yasa za ka yi haka?
Kawai na ji bana son ƙara ganin fuskar ta ne.
Ya kamata ka fahimta Rabi'atu ba ta da laifi a cikin wannan al'amarin.
Dan me zaki ci haka Rukayya? Bacin kin san cewa ita ta jefa mu cikin wutar da muke ciki tsakanin da ke.
Ko da bai siyar ba, abinda durai ya tsaga shi hannu za ya ɗiba. Ƙaddara in ta zo
Madaki ya tambayi Rabi'atu sirrin da yake cikin zuciyarta, ita kuma ta ce kai take so, to menene laifinta?
To amma ai tun a baya na faɗa mata bana son ta. Dan me da ya tambaye ta za ta ce ni take so? Bacin ta san halinsa.
To shikenan, Rabi'atu ta yi kuskure, amma hakan da kake shine zai gyara matsalarka?
Ko bai gyara ba, ni na ji cewar bana son ƙara ganin fuskarta kuma da yiwuwar zan dawwama a haka.
To kuwa hakan da za ka yi shine zai ƙara kunna wata matsala.
Ta yaya?
Ta yadda idan ta fahimci kana gaba da ita, ita ma mummunan abu zai shiga zuciyarta.
Yaudara ko nasibi ko ido za ya leƙa ba zai ga hanyar fita ba. Mai tallashi ke da riba ko da bai siyar ba.
Assalamu alaikum. Ranka ya daɗe.
Wa alaikum salam. Rabi'a, kina ina ne?
Yallaɓai, ina ofis ɗin Rukayya.
To ki maza maza ki zo ki same ni yanzu, ina son ganin ki.
To ranka ya daɗe, gani nan.
Zuciya ba, zuciya ta saba.
Mun yi magana da ita, ta ce min ita ta janye, amma nuna mata wannan ɗabi'ar shine zai sa ta ki janyewa. Kuma hakan zai iya kawo wata matsala da ba mu san daga ina take ba. Ina kuma zaki je?
Ranke daɗe, Madaki ne ce yana nema na.
Ko hisabi, yaudara ko nasibi.
To shikenan, sai kin dawo.
Okay. Ya Abbas, ina yini?
Lafiya lau.
Mai tallashi ke da riba ko da bai siyar ba.
Kin gani ko? Kin ga abin da nake gaya miki ko? Ta yaya Madaki zai kira ta? Sam zuciyata ba ta yarda da wannan yarinyar ba.
Dan Allah ka yi haƙuri, kada ka damu da komai. Na san kuma menene ni za ta gaya min. Kuma in ta min ƙarya ma zan gane.
Amma Rukayya, ina so in gaya miki, ko me za a yi sai dai a yi. Ni Kausar nake so, kuma zan kawo ta aiki wannan ma'aikatar kafin mai aure.
Hannu bai san tallafi ba.
Habiba, ina so in sanar maki, in har ba za su bi umarni na ba, to lalle za mu sa kafar wando ɗaya da su.
Yaudara ko nasibi, ko ido za ya leƙa ba zai ga hanyar fita ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Amu alaiki salam.
Ya san da aiki.
Yau barka.
An san da hutawa.
Yau Rabi'a.
Samu wuri ki zauna. Jiya baki zo aiki ba, lafiya?
Yaya, bana jin daɗi ne shi yasa.
Me yake damun ki?
Haka kawai na tashi na ji bana jin daɗin jikina.
Inda a ce ofis ne da ki, haka zaki riƙa fashi? Sai kuma an tambaye ki ce baki da lafiya ko? Na san abin da yake damun ki.
Amma ai da ka batta ta yi maka bayani ko?
Baki ji abin da na faɗa ba ne? Na ce na san abin da yake damunta? Matsalar Abbas ko? Na ce ko ba ita ba ce? Kin gani ba? Ki kwantar da hankalinki. Daga yau ke ce matsayin designer ta wannan ma'aikatar.
Mai tallashi ke da riba ko da bai siyar ba. Abinda durai ya tsaga shi hannu za ya ɗiba. Ƙaddara in ta zo ba za ta zam san zuciya ba. Zuciya ta saba, da rai ya saba, ga ido ya duba, hannu bai san tallafi ba.
Na tambayi Madaki, ina so ya bawa Adamu ofis ɗin designer na wannan ma'aikata. Amma kuma ya ce min a'a, ban san me yasa ba.
To ke me yasa kike so ya bashi wancan ofis ɗin? Bayan kin san ofis ɗin Adamu yana da girma, kusa da naki yake fa.
Ofis ɗin designer shine ruhin wannan ma'aikata. Idan Adamu yana cikin wannan ofis ɗin, zai zama komai za a yi a cikin ma'aikatan nan to yana da ruwa da tsaki.
Na kasa gane wani irin so kike yi wa Adamu. In ya kuwa ba shanye ki yayi ba?
To shi ma da sai a ce shanye shi ne kenan ko? Ke ba kya ganin yadda yake bani kulawa da kuma mutuntawa?
Da alama ofis ɗin nan bai maki ba ko?
Ya salam. Yaya, wallahi daɗi ne ya hana ni yin magana, na rasa gane kaina. Na kasa tuna irin godiya da zan yi maka yaya, shi yasa.
Rabi'a, ke fa kanwata ce, ga wanda ya san menene mutuntaka. In dai mutum dan Madaki ne, to ya kamata ya mutunta iyalin Alhaji Ahmadu Kamfani. Mahaifinki ya kula da mu sosai, ya ɗauke mu kamar shi ne ya haife mu. Da ba dan shi ba, da wasu da yawa daga cikin 'yan uwanmu sun tagayyara. Da wannan dukiyar tamu, shi ne tsaya tsayin daka kan cewa sai ya tsare ahalin Madaki da abin da suka mallaka.
Yaya, kai min afuwa, ka bani dama. Na gode maka. Idan baka bani wannan damar ba, zan zama kamar baiwar da aka yi wa 'yanci, amma kuma ta gaza cika halakci.
To na baki dama.
Na gode maka bisa wannan kulawar da kake bawa ahalinmu. Yaya, ina yi maka addu'a. Yanda ka faranta min, Allah ya faranta maka. Anti, na san cewa anti da ƙarfin gwiwarki wannan alkhairin ya zo min. Saboda haka ba abin da zan ce miki, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Haba ke kuwa, me yasa zaki haka? Wannan abin fa yi wa kai ne. Duk wanda ya taimaki nasa, ai kansa ya taimaka.
Me yasa wasu mazan suke haka? Me yasa ba sa iya riƙe haƙƙin da Allah ya ɗora musu akan matayensu? To Nasiba, in dai abin da kika faɗa haka ne, ina mai yi miki bishara za ki ga sakayya nan kusa, domin Allah baya barin haƙƙin wanda aka zalunta.
Zuga ce ta sa Babangida ya canja halinsa, amma a da kafin ya kara aure muna zaman lafiya.
Amma Anti Nasiba, duk 'yan uwan nasa babu wanda zai iya tuna irin halaccin da kika yi musu?
Inda kin san yadda abubuwa suka faru, cewa zaki ahalin su Babangida ba su san halacci ba. A lokacin da ba shi da komai, ma'aifiyarsa tana cikin halin rashin lafiya. Kayan ɗaki na aka sayar aka yi mata magani. Sanda kuma za a yi bikin kanwansa, sarka da 'yan kunne na aka sayar aka yi masa kayan ɗaki. Amma a ranar da zan baro gidan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Kausar, ya gida, ya kike?
Lafiya ƙalau Abbas, ya aiki?
Da godiya. Jiya na tura miki sako amma kuma baki bani amsa ba.
Abbas, ban san me zan ce maka ba, shi yasa ka ji ban baka amsa ba. Amma me zai hana ka bari idan mun yi aure in ya so na fara aikin?
Kausar, na yi tunanin hakan ne ma, amma yanzu gaskiya ina buƙatar ki fara aikin.
To kana da wata manufa ne? Da hakan ya sa ka sauya ra'ayinka?
Ko da ma a ce akwai wata manufar, amma kin san yin hakan a gare ki abu ne wanda yake da matuƙar fa'ida. Za ki riƙa samun albashi, hakan zai sa ki riƙa taimakawa iyayenki, kuma hakan zai ƙara kusanta ni da ke. Ko ya kika gani?
To shikenan, ka ba nan da gobe zan baka amsa. Da fatan za ka gafarce ni.
To shikenan, zan jira ki. Allah kai mu.
Zaɓi ko hisabi, yaudara ko nasibi, ko ido za ya leƙa ba zai ga hanyar fita ba.
Wane ne ya kira ta?
Ta yaya zan sani?
Na kalli ƙwayar idonka, na kalli ƙwayar idon Kausar sanda aka kira ta. Siraju, ka gaya min gaskiya, menene yake faruwa?
Abin da Momi da ita da Kausar suka aikata ba daidai ba ne.
Menene abin da suka yi?
Nur abokina ne. Bayan an yi magana aurensa shi da Kausar, sai kuma Kausar ta haɗu da wani yaro, da alamar yaron ɗan masu arziki ne. Hakan yasa suka karya alkawarin auren Nur da Kausar, wanda bayan kuma iyaye sun shiga an yi magana.
Ga ido ya duba, hannu bai san tallafi ba. Zaɓi ko hisabi, yaudara ko nasibi, ko ido za ya leƙa.
Salamu alaikum.
Ga hanyar
Dan Allah, ina mai waya yake?
Amma da alama kina hauka ko? To bari na gaya miki, in bacci kike ki farka. Adamu bai da wata mata a duniya bayan ni. Ke bar ma na gaya miki, daga yau kada ki ƙara kiran layin shi, kuma ko kin kira ba za ki sama ba.
Hello? Hello? Salamu alaikum.
Na bar wayata a nan, baki ganta ba?
Anya kuwa bana tunanin a nan ka barta.
A nan na barta, ban shiga da ita ɗaki ba. Yawwa, baki goya ta a nan ba?
Waye ka kuma? To kai a ina ka barta?
A nan na barta, amma kuma yanzu na zo ban ganta ba.
To ke baki ganta ba ne?
A'a, ni ya fara tambaya, ban ganta ba.
Amma na yi matuƙar mamaki. Daga nan fa sai ɗaki na shiga.
To kai ba da wayan ka shiga ɗaki ba?
Gaskiya ba da ita na shiga ba. Ina wayarki? Kira min layina.
Yaya, da Allah ina zuwa minti ɗaya.
Yau na ga wani irin shashanci. Jira zan sai kin gama abin da kike sannan za ki zo ki kira min wannan layin nawa?
Mai tallashi ke da riba ko da bai siyar ba. Abinda durai ya tsaga shi hannu za ya ɗiba. Ƙaddara in ta zo ba za ta zam san zuciya ba. Zuciya ta saba, duk da rai ya saba, ga ido ya
Kin gani ko? Ko zan kira Salma suna ba za ta ɗaga ba. Nur ya raba ni da ita saboda matsalar da take tsakaninsa shi da Kausar.
Zaɓi ko hisabi, yaudara ko nasibi, ko ido za ya leƙa ba zai ga hanyar fita ba. Zaɓi ko hisabi, yaudara ko nasibi, ko ido za ya leƙa ba zai ga hanyar fita ba.
Akwai matsala ba?
Babu.
Ta yaya za ki ce min ba matsala? Bayan gashi nan na ganta ƙuru-ƙuru a fuskar ki.
Ni ma dai ban san me yasa haka ba. Na kira wayan Nur, wata ce ta ɗaga. Bayan ta amsa sallama ta, daga bisani kuma ina ta magana sai ta kashe waya.
To menene zai sa ki damu? Ko ta faɗa miki magana marar daɗi ne?
Ko ɗaya, kawai dai na ji babu daɗi ina magana ta kashe min waya.
Da alama ko yana da aure ne. Kin san wani lokacin mu mata ba lissafi muka fiya ba. Da zarar mun ji mace ta kira wayar mijinmu ko wayar saurayinmu, ba za mu tsaya mu bi wani ba'asi ba. Kawai sai mu hau sama, ba ma tunanin 'yar uwa ko abokiyar arziki ko abokiyar sana'a.
Mata fa suna jinki.
To ai gaskiya na faɗa musu. Kuma gyara kayanka ai baya nufin sauke mu raba. A irin haka aure da yawa sun mutu, kuma soyayya babu adadi wacce ta lalace saboda irin wannan matsalar tamu.
To ai su ma mazan haka suke. Da zarar namiji ya ga an kira ki a waya, sai ya ta bin kwakwafi ya ga waye ya kira ki a waya. Ni na san saurayin da yake karɓe wayar budurwarsa ya yi ta mata bincike har ta sata san da aka tura mata sai ya karanta.
Shi namiji idan ya yi haka, wannan ba laifi ba ne, Ruƙayya.
Me yasa za ki faɗa haka?
Saboda ita mace ta namiji ɗaya ce, shi kuma namiji na mata huɗu ne. Sannan abu na biyu, shin waye zai yi gadin wani a tsakanin ita da shi? Ubangiji da ya tashi ɗora nauyinmu a wuyan maza ya ɗora. Dole ne su kula da mu da dukkan abin da muke yi. Hakan zai sa rauninmu ba zai sa mu afka wani rami ba.
Kuma ni ma fa zan iya yarda da bayaninki. Saboda muddin saurayina ko mijina zai dinga bin kwakwafina, to akwai abin da ba zan taɓa yarda na aikata su ba. Ni na fi son namiji mai kishi wadda da ya ga an raɓe ni zai dinga cika yana batsewa. Hakan daɗi nake ji saboda na san yana sona sosai.
Kai jama'a, to Allah dai ya samu dace.
Zaɓi ko hisabi, yaudara ko nasibi, ko ido leƙa ba zai ga.
Me yasa na aikata haka? Zan sa Nur a cikin damuwa idan har bai ga wannan wayar tasa ba.